Shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog ta wayar tarho, inda ta sanar da shi cewa suna cikin ƙoshin lafiya tare da yin godiya ga mahukuntan Isra'ilan. A martanin da ta mayar kan kuɓutar da mutanen huɗu daga cikin waɗanda ke tsare a hannunta, ƙungiyar Hamas ta ce kuɓutar da mutanen huɗu bayan yaƙin wata 9 alama ce ta gazawar Isra'ila, ba wai nasara ce ba. Guda daga cikin ƙusoshin ƙungiyar ta Hamas shine sanar da hakan ga kamfanin dillancin labarai na Reuters. A cikin ƙididdigar da ta fitar a wannan rana ta Asabar, ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce mutane 36,101 ne suka rasa rayukansu, inda sama da 88,680 suka samu raunuka tun bayan ƙaddamar da yaƙin Gaza. Biyo bayan harin da mayaƙan Hamas suka ɗauka, masu ɗauke da makamai kenan, suka kaddamar kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. An zaɓi babban abokin hamayyar Firaministan Indiya Narendra Modi a zaɓen ƙasar da aka kammala, Rahul Gandhi, a matsayin shugaban marasa rinjaye a majalisar dokokin ƙasar bayan jam'iyyarsa ta samu tagomashi. Bayanan da ke fitowa daga New Delhi sun nunar da cewa Gandhi bai samu hamayya ba, inda kusan dukkan 'yan majalisar suka kaɗa masa ƙuri'ar amincewa. Jam'iyyar Rahul Gandhi ta samu gagarumar ci gaba, inda ta ninka kujerun da take da su a majalisun dokokin ƙasar ta Indiya. Lamarin da ke zama wato nasara mafi girma da jam'iyyar Congress ta samu a tsawon mulkin Modi. Gandhi ya fito ne daga tsatson zuri'ar Gandhi da suka mulki ƙasar a lokuta daban-daban, tun daga kan Jawaharlal Nehru da ya jagoranci gwagwarmayar samar da 'yancin kan ƙasar Indiya daga Turawan mulkin mallaka. A ƙarshen makon nan ne za a rantsar da Modi a karo na uku a matsayin firaminista a zaɓen da jam'iyyarsa ta yi rashin nasara na kafa gwamnati ita kaɗai ba tare da ƙawancen jam'iyyu ba na tsawon shekaru. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Kimanin mutane 60 ne suka mutu a wani mummunan hari da wani ɓangare na ƙungiyar IS ya kaddamar kan fararen hula a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wannan rana ta Asabar. Masu ikirarin jihadin sun zafafa hare-haren da suke kaiwa a yankin Beni da ke lardin arewacin Kivu. A wannan mako kaɗai sun halaka fararen hula 29, wato a ranar Talata da kuma jiya Juma'a, inda suka yi wa wasu fararen hulan kisan gilla a wani ƙauye da ke kusa da Masau a Kivu, kamar yadda guda daga cikin shugabannin al'umma na yankin Kambere, wato Gevuda, ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Jamus na DPA. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Red Cross ta ce sun yi nasarar kwaso wato gawarwarki 60 daga yankin, yayin da wasu kuma ke can awar watsa kan tituna, kasancewar yankin na da haɗarin shiga. Gef ya kuma ƙara da cewa 'yan tawayen Allied Democratic Forces ADF na ƙasar Uganda da suka ƙulla ƙawance da ƙungiyar IS a shekara ta 2019 su ne suka kai harin na ta'addanci. Babban mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles a Najeriya, Finidi George, ya ce yana da yakinin cewar tawagarsa za ta dawo da martabarta a fagen ƙwallon ƙafa a gasar cin kofin ƙwallon ƙafar duniya na shekara ta 2026. Wannan cika baki na zuwa ne bayan da Najeriya ta kunnen doki a wasan share fage da ta buga da jiya Juma'a da ƙasar Afirka ta Kudu a birnin Uyo da ke kudancin ƙasar. Najeriya ce ta biyar daga rukunin, wato daga ƙasashen rukuni na uku, wato Group C, inda take da maki 3 kacal a wasanni uku da ta buga, lamarin da ya sanya ta a wani hali na kila wakala dangane da cancantar shiga gasar ƙwallon ƙafa ta duniya. A halin yanzu dai ƙasar Lesotho ce ke kan gaba a wannan rukuni da maki 5, inda ta ɗara ƙasashen Rwanda da Benin da maki 1, yayin da ƙasar Afirka ta Kudu da za ta fuskanci Super Eagles a maki na biyu ke da wato maki 4 kenan, sai kuma Zimbabwe da ke da maki 2. Finidi George dai ya karɓi ragamar ƙungiyar ta Super Eagles tun bayan rashin nasarar da Najeriya ta yi a gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka gudanar a ƙasar Cote d'Ivoire. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da ciniki da masana'antu da hada-hadar kasuwannin duniya da shirin ku shiga kullab da kuma amsoshin takardunku har ma da wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
Babban bankin ƙasar Ghana ya fitar da rahoton da ke ɗauke da manuniya akan cewa darajar CD ta taɓarɓare ne da kaso 6.8 akan dalar Amurka a zangon farkon shekarar 2024, wanda ke nunin samun daidaito. Kamun ƙarshen watan jiya dai an rufe kasuwar canji ne da kowane dala ɗaya na Amurka akan CD 13 da pesos 77. Aka san farashinsa akan CD 11 kowane dala ɗaya kamin ƙarshen watan Disambar shekarar 2023. Muhammad Aminu Adam shine ministan kuɗi a Ghana. Kuma farkon watan nan ya yi manuniya na ci gaba da aka samu sakamakon matakan da bankin ƙasar ya saka. Dama a yanzu ina tare da masanin tattalin harkokin kuɗi da tattalin arziki Hamza Ahmad Attijani. Wanda kuma farkon fari dai zan maka tambaya ne akan me bambance-bambancen musayar kuɗi ko canji da alakarsa da ɗorewar darajar sidin idan ya tsaya.
Bankin ƙasar Ghana sun ƙayyade mafi ƙarancin musayar kuɗi inda ba su buƙaci a sake kuɗi ƙasa da wannan ba, kuma sun alakanta cewa wannan ya sa an samu darajar CD ya saya da kyau, wadda suke ganin shirye-shiryensu ya kawo haka, musamman ɓangare na cinikayya na gwalagwalai, sa'annan kuma kuɗi da ake samu daga Bankin Duniya, sa'annan kuma da ɓangare na koko. To sun nuna cewa kuɗin da ya shigo an yi amfani da su da dama wurin tabbatar da cewa an samu darajar CD ya saya. To sai dai sabanin masu kasuwanci sun nuna cewa wannan abu da bankin ƙasa suka kawo har ma suke ganin ya taimaka an samu darajar CD bai da alaka da yadda suke gudanar da kasuwancinsu, saboda duk lokacin da suka buƙaci musayar CD da wata kuɗi na kasan waje ba su samun shi kan wannan mafi ƙarancin musayar kuɗi da yake bankin ƙasa ta aji, sai sun garzaya inda ake sake kuɗi, musamman ɓangare na black marketing, musayar kuɗi ta barauniyar hanya kenan. Wannan kuma canji da suke samu yana da tsada sabanin yadda bankin ƙasa ta aji. To wannan ne ya bar sana'o'insu gaba ɗaya ba su samun shi kamar yadda suke buƙata.
To amma kamar waɗanne ababa ne ke kawo musayar kuɗi ba a samun canji yadda ake buƙata?
Akwai ababa da dama. Na farko sai mu duba ɓangare na yau yawan karin farashin kaya na yau da kullum. Duk kasan da yake tana fuskantar matsala na yau yawan karin farashin kaya na yau da kullum, to ana samun darajar kudinta yana karyewa. Kamar yau idan muka mai da hankali nan ƙasar Ghana, za mu ga cewa matsala ne na muke da shi wurin yau yawan karin farashin kaya, yasa kowane lokaci za mu ga cewa darajar CD yana faɗuwa idan aka kwatanta da wasu kudade na ƙasashen waje. Sannan kuma mu duba ɓangare na wato shuraro da cewa nan gaba darajar CD zai faɗi, to wannan kawai yana saka tunanin mutane ya canza da cewa in ba su guzar da CD da ke hannunsu sun nemi kuɗi na ƙasashen waje ba, za su yi hasaran kudinsu. To wannan duka yana cikin ababa da yake sa darajar CD na yawan faɗuwa.
Amma kamar waɗanne dalilai ne ko ababa ke saka babban bankin ƙasar yake takaita adadin kuɗi da ake buƙata na canji?
Wannan CD da muke da shi, Ghana kawai muke amfani da shi, kuma idan lamari na tattalin arzikin ƙasar Ghana ya je ƙasa, to babu shakka sai mu ga batu na canji kuma shi ma zai kara karyewa. Sannan kuma akwai abu ɓangare na irin basussuka da yake kasan ta tara. Duk kasa da yake ta tara basussuka ya yawa, mutane suna gudun su shigo su yi kasuwanci a cikin wannan kasa. To sai kaga ya sa an samu waton a darajar kuɗin ya karye. Kamar yadda muke gani yau, ƙasar Ghana ta tara kuɗi, ta tara wato basussuka sama da biliyan 600 na Ghana cedis. To wannan kuma ya sa mutane da dama, musamman masu kasuwanci, suna ganin idan sun zo za su yi kasuwanci a nan ƙasar Ghana za su yi hasaran kudadensu. To wannan yana cikin ababen da ya sa batu na canji ake samun shi ba kamar yadda ake buƙata ba.